A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu na Iza Nazala. Za mu tashi kan ɗariƙi. Mun yi kausaji, mun yi rahika, mun yi rayatul farhi, mun yi bayada. Yau za mu tashi kan ɗariƙi. To duk wanda bai samu sauran karatukan ba, insha Allahu sai ya duba baya bayan karatukan da muka yi a baya. Idan ma kuma wani ne ya tura maka bidiyon, in ka shiga YouTube ka yi searching ɗin Ramli da Hisabi TV, za ka gan shi da hoton ƙasa a jiki, wato an zuba ƙasa, hoton an zuba ƙasa, ko kuma ka yi searching ɗin Gidan Asararu, shi kuma za ka gan shi da hoton Ya Ƙaharu a kan channel ɗin. To insha Allahu duka wa'innan channel ɗin guda biyu za ka samu wannan karatu a ciki, da kuma masu bibiyata ta Facebook. Insha Allahu da masu bibiyata ta TikTok, duka za ku samu wa'innan karatuka. To yau insha Allahu za mu tashi karatun ɗariƙi. Sannan bayan haka, ga 'yan uwa masu tashe a cikin wannan ilimi da son koya, a ka taɓa yi ne ko baka taɓa yi ba, to akwai littattafai da muke sayarwa. Kuma littattafai ne na PDF wanda in dai na tura ma, to insha Allahu duk wani bayani to na riga da already na yi shi a ciki. Ko me za ka fahimta, karatu ne na Hausa. Tunda in aka ce mutum Bahaushe ne ya yi abu, to insha Allahu duk wani sauƙi na ɗan yaren to zai fi sauƙin fahimtar shi maimakon a ce shi ma Bahaushen fassarawa ya yi. To wannan da izinin Allah mu ne muka zauna muka tsara littattafan, ɓangaren hukunce-hukuncen maɗalubi, ɓangaren karatun lamiri, ɓangaren karatun su Iza Nazalan, da shi kanshi ginshiƙin karatun ramlin. To ko baka taɓa zuba ƙasa ba, insha Allahu ka mallaki wannan littafi to ka gama. Kuma littattafai ne ba ɗaya ba ba biyu ba, sun fi 10 ma. To ka gani, ɓangaren mace mai ciki daban, ɓangaren hukunce-hukunce dai ga su nan dai. Insha Allahu kuma ta WhatsApp muke turawa ko kuma Telegram. Duka biyu insha Allahu duk wanda ka zo za a tura maka insha Allahu. Mu shiga cikin karatunmu kai tsaye. Ba sai na maimaita meye iza nazala ba. Wayanda ba su san iza nazala ba, shine ma'anan iza nazala idan ya sauka kenan a larabce, ko a ƙaramar fahimta ta kenan, a yi min afuwa. Ni ma ba sani na yi ba. To duk tauraron da ya sauka a kowane gida da abin da yake faɗa shine iza nazala. Wato kowane tauraro ya sauka a kowane gida yana da maganar shi. To mun yi kausaji daga 1 zuwa 16, mun yi rahika daga 1 zuwa 16, mun yi rayya, mun yi bayara. To yau ne za mu tashi ɗariƙi, mu shiga karatu insha Allahu. A yayin da ka zuba ƙasarka, kowace buƙata ce, sai ka ga ɗariƙi ya dira maka a gidan ɗaya, to ka sani yana baka labari akan tafiya. Yana baka labari akan tafiya zuwa Saudiya. Mutum idan ya zo maka da bincike, kana iya ba shi labari ka ce ai akwai tafiya Saudiya ma da za ka ji labari, ko kuma kai za ka yi. Dalili shi ne, akwai wanda zai zo maka ya ce ka zuba mai ƙasa a kan maganar tafiyar shi Saudiya. Kana zuba ƙasan nan ka ga ɗariƙi ya zo ɗaya, magana ta ƙare. Ka gani? Kawai karatunka ma ya sauka tun a gidan ɗaya ma, ka riga da ka gama masa magana. Ka gani? Sannan yana baka labari akwai mutumin da zai zo wajenka. Kuma sannan idan mace ce, ka ce mata tana fama da ƙaiƙayin gaba. Sannan kuma akwai fitar mazi idan kuma namiji ne. Wannan ɗariƙi a gidan ɗaya kenan. Ɗariƙi a gidan biyu, idan ka zuba ƙasa ka ga ɗariƙi a gidan biyu, to yana baka fa labarin samun kuɗi a hannun wani mutum fari. Sannan kuma ka ce wa mutum kuɗi ba sa zama a hannunka. Ka gaya masa ka ce kuɗi ba sa zama a hannunka. A yayin da ka zuba ƙasa sai ka ga ɗariƙi a gidan uku, to yana maganar samun alkhairi a hannun maƙiyi. Wato mutum maƙiyinka ne amma fa za ka samu alkhairi a wajen shi. Baya so amma fa Allah ya riga ya ƙadarta sai ka samu. Kuma za ka samu zaman lafiya.
Idan ka ga ɗariƙi a gidan huɗu, yana maka maganar lalacewar ciki. Ka gani? Misali an zo maka da magana ne akan ciki, ka ga ɗariƙi a gidan huɗu, to ai ka ga matsala ce. Ka gani? Matsala ce. Allah ya kiyaye mu daga ita, ba ma son matsala. Sannan kuma yana ba da labarin biyan buƙata. Kuma sannan akwai buɗewar harkoki. Ka gani? Amma ɓangaren ciki kuma sai a hankali. Idan ka zuba ƙasar ka ga ɗariƙin a gidan biyar, to yana baka labarin samun haihuwa. Ka ji nan kuma inda ya ɓullo. Kuma yana baka labarin samun alkhairi a game da ciniki. Kuma duk abin da ake nema za a same shi da izinin Allah. Wato wannan ɗariƙi a gidan biyar kenan. A yayin da ka zuba ƙasarka ka ga ɗariƙi a gidan shida, yana maganar rashin lafiya ta yarinya. Wato akwai yarinyar da ba ta da lafiya kenan. Sannan wanda ya zo wajenka ka ce mai ai yana fama da rashin lafiyar gaba da ɓacin rai ma kuma. Idan muka ce rashin lafiyar gaba ba sai mun tsaya mun yi ta fassara ba insha Allah. Idan ka ga ɗariƙi a gidan bakwai, idan ka ga ɗariƙi a gidan bakwai, to wanda ya zo wajenka ka ce mai yana son rabuwa da matar shi. Sannan kuma ka ce akwai samun alkhairi, wato a hannun mutum fari zai samu alkhairi. A gidan bakwai ɗariƙi, ka ce wa mutum yana son rabuwa da matar shi, kamar irin ana zaune haka ko tana ɓata masa ko wani dai meye dai, ga dai shi nan dai yana son rabuwa. Ya danganta daga buƙatar da aka zo gurinka. Sannan kuma zai samu alkhairi a wajen wani mutum fari ne. Idan ka ga ɗariƙi a gidan takwas, to za a samu wasiƙa daga nesa. To kun ga yanzu ai ba a tura wasiƙa ko, sai dai a turo ta ta waya. Ka gani? Kuma ka ce zai fita daga ƙuncin da yake ciki. Misali mutum ya zo wajenka akan ya ce ka zuba masa ƙasa a can, ka zuba mai ƙasa ko akan harkoki ne, harkoki sun tsaya waye waye, to ka gaya masa. Insha Allahu zai fita daga ƙuncin da yake ciki. Ka duba fa abin mamaki. Sa'ili fa aka binne a gurin. Amma ka ga kuma zai fita daga ƙuncin da yake ciki. Kuma sa'ili ya binne, to sai ka duba ka ga sa'ilin nawan ɗariƙi ne. Amma ka duba a can gidan uban gidan kuma ya ba da damuwa. Ka ga ɗariƙi a gidan biyu, ka ga yana magana ne akan rashin zaman kuɗi a hannu. Kuma ka ga can gidan rahika ne, kuma rayya fa suka binne a ƙasa. Amma ka ga kuɗi baya zama. Nan kuma gashi ya zo gidan inkis nahisi, kuma gashi ya binne nahisin tauraro amma kuma to ka gani duka ita iza nazala ana ƙirgawa a ga tauraro kaza me aka binne shi da tauraron da ya zo gidan me alaƙar shi da gidan. Duka ana wannan dubawa. Idan ka ga ɗariƙi a gidan goma, akwai maganar lalacewar shari'a. Idan mutum ya zo maka da maganar shari'a, to fa ka ce masa fa za ta lalace. Ko mutum ya zo maka yana so shari'a ce yake yana so ta lalace, a matsayinka na malami sai ka yi bincike ka ga yaya yanayin aikin da za ka yi. Kawai ka gan shi a gidan goma, to ai kawai ma shi kenan, alhamdulillahi. Sannan akwai samun matsayi da samun ilimi duka idan ka gan shi a gidan goma. Wato muna magana akan ɗariƙi kenan. Idan ka ga ɗariƙi a gidan 11, idan ka ga ɗariƙi a gidan 11, yana ma maganar za ka yi wankan janaba. Ikon Allah. Da kuma wani yaro zai zo, to ka gani ɗariƙi a gidan 11. A yayin da ka ga ɗariƙi bayan ka zuba ƙasa ka ga ɗariƙi a gidan 12. Bayan ka ga ɗariƙi a gidan 12, yana ma maganar zuwan baƙi guda biyu. Wato kai wanda ka zuba ƙasa za ka yi wasu baƙi guda biyu. Kana malami, to in dai ka ga ɗariƙi a gidan 12, to fa wa'innan mutane ko da sun zo ma fa gaskiya in ma aiki suka zo ka share su kawai. Domin ba za su baka komai ba. In dai ka ga ɗariƙi a gidan 12, kawai shiririta zancen banza za su zo maka da shi. Idan ka ga zuba ƙasa ka ga ɗariƙi a gidan 13, to.
Yana maganan hanyar arziki a buɗe take da kuma jama'a da ake son tarawa. Kaga yana ba albishir mai kyau kenan. Idan ka ga ɗariƙi a gidan 14, yana maganar soyayya da mace budurwa, ka gani, ko kuma bazawara da kuma zuwan ma'aikaci. Idan ka ga ɗariƙi a gidan 15, yana ma maganar cewa fa mutane fa suna tsoron ka. Sannan kuma gaskiya yana maganar warwarewar alƙawari, yana maganar warwarewar alƙawari. To amma malamai sun ce ɗariƙi a gidan 14 sun shahara da cewa fa in alƙawari ka aka yi akan alƙawari ka zuba ƙasa ka ga ɗariƙi a 14, to fa gaskiya alƙawarin nan bai cika cika ba fa. Amma akwai wasu taurari guda takwas da malamai suka ware suka ce to in dai su suka haifi ɗariƙin nan, to insha Allahu alƙawarin nan zai cika. To da yake ba wannan karatun ba ne ya kawo mu. Idan ka ga ɗariƙi a gidan 16, to yana baka labarin cewa a yanka rago ko kaji, insha Allahu akan abin da aka zuba ƙasar, to insha Allahu buƙatar ku za ta biya. To sai ku nemi rago ko kuma kaji sai ku yanka. Insha Allahu wannan shine karatun ɗariƙi. Sannan kar a manta akwai iza nazalar complete. To iza nazalar aƙalla ma sun kai uku zuwa huɗu. To ka ga in ma kana buƙata sai ka yi mana magana sai mu tura maka complete. Idan kuma Allah ya baka da hali, to kana iya ci gaba da bibiyan mu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu za mu kawo ta a channel ɗin nan complete. Kuma in mun gama za mu ɗora wata, kuma za mu ci gaba da ɗora sauran karatuttukan insha Allahu. Eh, wayanda ba su dai subscribing ba, insha Allahu sai su yi subscribing. Sannan masu dai neman sauran littattafan sai su ɗau wannan number da take kan screen ɗin sai su yi min magana ta WhatsApp, insha Allahu za su samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, daga ƙaramin almajirinku Suleiman Ɗanborno.